Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. In Allah ya amince mana, a yau cikin yardar Allah zan kawo 'yan taƙaitattun bayanai ƙwaya uku kacal akan amfanin da ɓawon kwakwa yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Babu shakka kwakwa tana ɗaya daga cikin tsirrai ko kuma 'ya'yan itatuwa masu tarin albarka wa'inda Allah ya ba mu domin su zama waraka a gare mu. Sabida haka tun daga kan wato ainihin ruwan kwakwa zuwa ƙwayar cikinta suna da tarin fa'idoji. Tumbana ma idan aka je ga man kwakwa, suna da amfani mai tarin yawa ga lafiyar ɗan adam. So sabida haka wato a yanzu ba duk wa'incan abubuwan zan yi magana a kansu ba, akan ɓawonta kaɗai zan yi magana insha Allahu. Ɓawon kwakwa wanda aka sani, wanda ake ɓarewa mai mugun taurin nan, wanda sai an ɓare shi za a fito da kwakwar ciki wacce za a yi amfani da ita, to a kansa zan yi magana. Daga cikin irin amfanunnuka guda uku muhimmai da yake yi ga lafiyar ɗan adam, yana maganin ciwon siga. Wannan magani, magani ne sadidan, ma'ana an gwada aikinsa an gani, yana da matuƙar kyau wajen kawar da matsaloli irin na diabetes wanda yake damun mutane in Allah ya so ya yarda. Yanda ake yi, za a samu wato jan algarib. Jan algarib shi ne wanda a wasu yankunan ake kiransa da suna zamantaroro, sannan kuma shi ne wanda ake kira habbatur rashad. In Allah ya yarda bidiyo na gaba zan yi bayani akan shi ma zallar amfanin da yake da shi masu yawan gaske ga lafiyar ɗan adam. To idan aka samu wannan jan algarib, sai a samu ɓawon kwakwa, sai a haɗa su a ruwa, a dafa ya dahu sosai, sannan a tace ruwan kawai mutum ya riƙa sha. Ana shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da daddare. In Allah ya yarda yana sauke siga kuma yana warkar da matsaloli irin wanda ciwon siga yake haddasawa a jikin mutum, kuma cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sannan abu na biyu daga cikin irin amfanunnukan da yake yi, yana maganin nauyin jiki ko ciwon jiki, ciwon gaɓoɓi, ta yadda mutum zai zamanto haka kurum rana tsaka sai ka je ka fita harkokinka, kasuwa ko aiki, kawai ka kama gyangyaɗi, jikinka ya yi liƙis, ka rasa abin da ke maka daɗi. To ana dafa ɓawon kwakwa a tace ruwan shi kaɗai mutum ya riƙa sha, in Allah ya yarda ana samun sauƙi daga wannan. Sannan ana amfani da ɓawon kwakwa wajen wato washewar ƙwaƙwalwa tare da daidaita tunani, ta yadda mutum idan yana da yawan manta abubuwa zai zamana cewa ya samu sauƙi daga haka ɗin. Yanda ake yi shi ne, za a samu ɓawon kwakwa tare da na'ana'a, sai a riƙa tafasawa ana wato shan sa da ɗumi-ɗumi kamar shayi. Ana yin haka sau biyu a rana. In Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi daga waɗannan abubuwa da duk na lissafa. Wannan taƙaitaccen bayani kenan akan amfanin da ɓawon kwakwa yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Da haka wato mai dawa yake cewa sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.